Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisu. Ke? Za ki zo gida. Asibitin nan shi kaɗai nake da shi. Shi ne jari na.
Menene dalilin na ƙin ƴa mace?
Yanzu ke kin yadda zaki iya rabuwa da ni?
Ai na ɗauka idan na zo za ka zare min ido ka ce baka yarda ba.
Can bai kamata a ɗaga masa kafa.
Wasu irin magana kake mun da a cikin ofis ina ne?
Zan zauna da ke, amma ba ni da wata alaƙa da ita. Kada ki sake ki danganta sunanta da ni. Kada ki sake ki kira ta da sunana. Ke ce uwarta, ke ce ubanta.
His wife keeps out of his way, suggesting that the relationship is industrious. His attitude become a nightmare, and his long-time behavior has become increasingly bizarre. 'Ya Mace.
Ni ne fa Nazifinki wanda kika fi so duk duniya.
Ni yanzu na fi son 'yata fiye da kai wallahi.
Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar Agadas Global Investment will put the blockbuster movie of this year. 'Ya Mace.
Yau ina son in sani Nazifi ne yake wannan magana ko kuma inuwarsa ce ko kuma mafarki nake yi.
Wannan ita ce gaskiyar kalan Nazifi. Dama can a bayan inuwan na buya.
'Ya Mace.
Ni in haihu mace? Ƙarya ne wallahi.
So nake in ji me kake gudu kake tsoron haihuwar 'ya mace.
Na san dai rashin imaninka ba za ka taɓa cewa za ka kashe ta ba.
What? Kashe wannan da kike gani ba komai ba ne, in kin banne yanzu wallahi zan.
'Ya Mace. He will never change his attitude. He will never change his behavior. But the lifetime has changed. 'Ya Mace.
Ba ƙaramin aiki na ba ne duk in tona mai asiri, ko a gaban uwarsa ne, ko a gaban matarsa, kai ko a gaban waye.
Wajibi ne mu tura ka kotu.
Wanda suna ka raɗa wa 'yarka?
Ni ba zan raɗa wannan yarinyar suna ba.
Yes.
'Ya Mace. Executive producer Masuda Ibrahim. Story and screenplay Awal D Yakasai. Producer Abdulaziz Small and directed by Awal D Yakasai. 'Ya Mace. The saga will continue, but the consequences will now be stopped at the Sheffield. 'Ya Mace.
Ban tambaye ki ba cewa danginku maza kuke haifa ko mata? Kika ce min maza kuke haifa?
Mu batta ta neman mafitanta da kanta da kanta.
Nazifi, ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Nazifi, Siyama ta mutu.
'Ya Mace.
Boyayyen sirri sabo da maza jari, ƙarfi sai yayi ba a daina tsoro ba. Ita zuciya duk ba tare ne da rauni ba, wanda aka yi wa sauko cin amana bai ki kuka ba, gurbin idanu bai gaza na komai ba. Ita cin amana ba ta zama turba ta daidai ba, ijiya tana kallo ba ta san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta.
Abin da nake so da kai Kamal, ina so ka tsaya ka riƙe aikinka tsakani da Allah. Riƙe aikinka da za ka yi da gaskiya shine kaɗai abin da za ka yi ka faranta mahaifinka. Haka zalika ni ma abin da za ka yi kenan in ji daɗi a rayuwata. Sannan ina so duk lokacin da mahaifinka ya dawo, ya zo ya same ka ka nutsu, ka watsar da duk wata shiririta da kake yi a da.
Insha Allahu Umma, za ki same ni mai bin umarni da biyan abin da kika faɗa min. Insha Allahu shi ma Abba zai zo ya same ni a natsa kamar yadda kika umarta.
Allah ya sa.
Kin ga ikon Allah Umma. Abba ne ke kira na.
To i sauri ka ɗaga mana, ba mamaki watakila sun zo suna airport ne.
Assalamu alaikum. Abba.
Boyayyen sirri Saboda maza jari.
Gaskiya Daddy, na yi missing ɗinka sosai. Har fa na yi passing out baka kasan nan, wallahi ba daɗi.
Kamar haƙuri za ku yi, kasan yanayin aikin na ne. Wata ma na tafi sai na shekar zan da wannan ƙasar.
Ah, haka ne, amma dai Dad, gaskiya ba zan so ka ƙara yin wata tafiya ba yanzu har sai ka aurar da ni sannan za ka tafi.
Kamal, kar ka damu. And do you know what? I'm very proud of you. Shi yasa nake barin ka kana abubuwa on your own. Ka gane ai.
I'm proud of you more, Dad.
To Allah ya samu dace.
Boyayyen sirri saboda maza jari, ƙarfi sai yari, ba a daina tsoro ba.
Alhaji, sanda zuwa. Ya hanya?
Wallahi hanya alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau, sai alheri. Wallahi muna nan lafiya ƙalau. Sai dai mutumin ne ya dinga wani ninkufurci yana ƙorafi baka nan. Wai shi zai passing out. Wai Daddy bai zo ba, baya nan. Na ce to in ban da abin ka me na ɗaga hankali? Ni ma ba gani ba, ai na san na wakilce ka.
Wannan gaskiya ne. To in ban da rigimar Kamal ma tun daga Hajiya, a Hajiya ta ka ce. Eh Kamal, kuma wani lokacin sai ya dinga abu kamar ƙaramin yaro ɗan shekara 10. Eh?
Ai yanzu ni ba ni da matsala ko ta sisin kobo tunda dai Allah ya dawo mana da kai lafiya.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Alhaji, ka san me? Yaron nan fa idan muka biyo surutun shi, to ba fa za ka ci abin da aka ajiye maka ba.
Dakata kake zuwa. Ni yanzu abin da na fi so dan watsa ruwa in ji sanyi a jiki. In ya so daga baya sai in zo in sha lema. Eh?
Ka dai gwale ni a gaban shi.
A ban gwale ki. Bari in dan watsa ruwa. Ba rigima.
Ba rigima ba haka yake.
Alhaji, wannan irin kwalliya da ka zuba da wani kakkafa hula da kallon madubi, ina za ka je ne haka cikin daren nan?
Karfe nawa yanzu? 8 fa yanzu. Me na dare kuma a magana ƙarfe 8?
Au, 8 na dare ba dare ba ne?
Mu a fahimtar mu maza, duk inda ƙarfe 8 ta yi har zuwa 10 na dare a wajen mu ba wani dare ba ne na tashin hankali. Amma ku a fahimtar ku ta mata, da zarar an yi magariba shikenan ku kololuwar dare ne. Wannan irin tsari ne haka.
Ta ya za a ce mun wani wai ƙarfe 8 zuwa 10 ba dare ba ne? To na ji in ba dare ba ne, tambayar da nake son ka amsa guda ɗaya ne, ina za ka? Duk wannan shirin na ina ne?
Amina, yanzu har kin yi ƙwarin wuyan da za ki riƙa tuhuma ta ina za ni sai ka ce wani ƙaramin yaro?
To amma dai ai ka san ina da haƙƙi a kanka ko?
To shikenan. Bari in gaya miki don kar a sace ni ko? To za mu je mu roƙi Allah ne, za ni wazifa.
Wazifa kuma yanzu cikin dare aka koma yin sa? Na ga daga la'asar ne zuwa mangariba ake yi.
To shi roƙon Allah har yana da wani lokaci na daban? Ko da yaushe a cikin roƙonsa ake. Za ki tsaya kina tuhuma ta. Ki yi fatan abin da zan je in roƙo ke ma a tsindima ki a ciki. Haba.
Wazifa, zikiri. Don mun san lokacin da ake yin sa ai.
Me kika zo yi kuma?
To ai kafa ta kafa ka, duk inda ka je ka san sai na bi ka ko?
Tun muna mu biyu ki bar wurin nan tun kafin raina ya ɓaci.
Ƙarya ka ɗan samari.
Ni ba irin wacce za ka yi wannan barazanar bace baka ce min wai in tashi in tafi ba. Ka nemi wa'inda ya kamata kai waƙa sannan kai musu.
Ni ke faɗa haka? Ni ke faɗa ma haka? Za ki bar wurin nan ko sai na fasa miki makogwaro.
A'a tsaya, daga wasa? Wasa fa nake yi, me abun wasa da rai kuma? To na ji, zan tafi.
Bata san ba komai ma a ciki. Baiwa Allah. Ga wannan ina ga yafi zaɓin naki kyau.
To, yau na ji ikon Allah.
Ai haka ne, wannan ɗin yafi wanda kika ɗauka ne kyau.
Ka ji min mulkin mallaka.
To tura ma da suka mulke mulkin mallakan ai sun ba ƙasar.
To gashi yanzu abin da za a ci ma sai an zaɓa mutum me zai ci.
Ba zaɓa ba ne. A ƙila ta yiwu na fi ki sanin wanda yake da idan bakin ki ne ji daɗi na miki.
Ka ji min ɗan alaci.
Gashi nan idan ya miki ke za ki biya, idan bai miki ba kuma ni zan biya. Shikenan?
Yau na ji ƙarfin hali.
Idan da hali da Allah ki ɗan taimaka min mu je gefen atamfa zan ɗan sai ki taya ni zaɓa da Allah.
Yanzu in bar shopping ɗin da nake aje a yi naka?
A'a, ba wai haka nake ni shikenan dai. Tunda haka kika ce mu gama naki in yaso sai a yi nawa daga baya.
Ita zuciya duk ba tare bi da rauni ba, wanda aka yi wa saƙon cin amana bai ki kuka ba.
Kin yi shiru.
To me kake so in ce? Duk ka kalale ni da zance.
Kamar ku kin san sunana kenan.
Mene?
Kamal.
Haba. Shi isa ka kalale ni da zance.
Allah ko?
Sosai. Ni kan gaskiya wannan rigar sojojin tana burge ni.
Rigar sojojin kike so ko kuwa da sojojin?
Ai raba ni, ai ni tsoron soja nake yi. Kayan su dai yana burge ni.
Gaskiya ne. A to kin ga idan muka je kawai sai in baki rigar ki tafi da ita.
Na shiga uku, rufa min asiri. A'a, ba a yi haka ba. To kaga dai gidan nan bai da wahalar ganewa.
Gaskiya ne babu ya kwatance dan ina ganin ko da da rufa'ida ne zan iya zuwa.
Ba ka dai rabo da abin dariya. To wai wannan ma atamfofin da nake gani wace shagalalliya ka siyo wa? Eh mana.
Ba shagalalliya ba ce, mahaifiyata na siya ma.
Na shiga uku ni Zubaida. Wannan shegen bakin nawa, don Allah ka yi haƙuri.
A no no no, kake damu. Ba damuwa, na san kin yi shi ne cikin rashin sani.
Wallahi ban sani ba.
Ba damuwa, ya wuce. Ni zan tafi.
Gashi za mu rabu kuma baka tambayi sunana ba.
A? Ina sunanki Zubaida.
Ashe na ji sanda ka ji sanda na ce na shiga uku ni Zubaida.
Tabbas na ji lokacin.
Amma dai ƙawayena sun fi kira na Zubi.
Zubi?
Amma suna na Zubaida.
To shikenan.
Boyayyen sirri sabo da maza jari.
Kin ga mutum yake da har yanzu shiru.
Wallahi Anti Maryam, kin san Zubi da tsinannen gantali wallahi, shi yasa na ce da ma na je na dawo.
Kin ga ai ki zauna ki jira ta. Na san duk inda take yanzu tana dab da zuwa. Kafin na dafa miki indomie nan zaki ga ta dawo insha Allah.
Uwar kwaɗayi kenan.
Kinga, ta fi awa 2 fa tana jiran ki fa. Ki rasa irin tabbar da zaki mata? Sai da irin wannan kalaman?
To ai tunda kika ganta ta jira ne, ba zaman Allah da Annabi take ba, shi yasa ai.
To da zama uwar me nake ki ci rainin hankali.
Bari in aje mayafi na, in ya so sai mu ci indomin taron an dafa.
To Allah baki su ba, sai ki dafa naki, amma baki saki ci min indomi ba.
Ai tare za mu ci, yaushe zaki cike kadai? A'a. Ai ba wannan maganar ba.
Assalamu alaikum.
Ina jin ki ƙawata. Shi kon wannan wani irin tsinannen mutumi ne.
Ai tunda uwata ta kawo ni duniya ban taɓa ganin wanda ya rena min hankali kamar shi ba.
Amma kuma kika ce har bindiga ya nuna miki.
Ai ba ma nuna min kaɗai ba. A nan fa ya saka min saura kiris ya saki harsashi.
Kuma kin tabbata soja ne?
Wallahi soja ne, za ki gan shi yaro, amma idan kika kalli ƙwayar idanuwansa za ki tabbatar soja ne.
Ɗan kwatanta min siffar shi mana.
Kin ga wannan yaron hatsabibi ne. Ya fi ƙarfin tunaninki. Gwara ma kawai mu bar zancen nan.
Ba za ki gane ba, ni dai ki kwatanta min shi.
To, ɗan matsakaici ne. Ba shi da tsawo kuma bai da jiki.
Kai, zo nan. Ya sunanka?
Sunana Shamsu. Ko wani abu ne?
Shamsu. Kai ba ga me kai ba?
Me nai? Ban gani ba.
Ba ka buge ni ba?
Oh, sorry.
Kai!
Ni kamara?
Na mare ka. Baka san ni ba ko?
Ban san ka ba kuma bana so na san ka.
Kai? Ni kake nuna wa hannu?
Hello. Mr. Harin. No, I'm good and fine. Wallah, alhamdulillah. Kai dai wallahi tallahi Ingila ta zame maka jiki. Okay. To yanzu abin da za to ba damuwa. Ni ma ƙarshen wata zan shigo. No, no problem, no problem. I'll get you. Thank you very much. No, no problem, no problem. All right, take care. All right, all right. Kamal kenan.
Na'am. Abba, barka da huta.
Ina za ka haka?
Wallahi Abba, ina so in dan je shaƙatawa ne. Ka san in ka zauna a gida duk sai ka zama boring haka.
To na ji, yanzu me kake so?
Abba, dan dai abin da aka saba yi ne shine ka san wata ya raba.
Kamal, Kamal, kai dai kuɗi, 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 kuɗi. Ba damuwa. Kamar nawa kake buƙata?
Ai Abba, ko 100,000 ne suke.
100,000. 100,000. Are you sure it's okay? Very sure. No problem. Kaje kan kaje inda zaka je, zaka je sa account ɗinka.
To shikenan.
It's okay dai. Bayan shi sai me?
Shikenan.
Tsakiya.
To, nagode.
Allah ya taimaka.
Amin Allah. Bye.
Hello Zubi.
Wai ya haka ne zaki zo ki ajiye ni anan ina ta jiran ki, kuma na ji ki shiru ɗif har yanzu? Eh? Allah malama, wannan ai wulakanci ne. Ya za ki zo ki ajiye ni tun ɗazu in ta jiran ki? Inda kin san kina da wani uzuri, ai sai ki bari sai kin ƙare uzurin ki kaf sannan ki ce min na zo nan danga jiran ki ko? Allah ware ba wani magana ne ya haƙuri. Okay. Sai na ji kiran naki.
Jama'a, kamar yadda kowa ya sani, wannan taro namu yau taro ne masha Allah.
Alhaji, ni fa ban gane maka ba, me yake faruwa ne haka? Sai wani shiga kake kana fita kana caccanza ka, wannan fa shine sawunka na huɗu. Ina za ka, me yake faruwa?
Ai dole kaina ya caji wajen sanin suturar da zan sa in je wajen wannan taron. Saukar karatun Ƙur'ani za a yi. Yara ne 'yan Islamiyya. Mai girma gwamna, mai martaba sarki za su zo wannan wajen, kuma ina ɗaya daga cikin mutanen da za su yi jawabi. Kin ga ku dole in tsaya in nemi suturar da zan sa wacce ta yi daidai da abin da zan je in yi a wajen.
Gaskiya ne. Yanzu saukar karatun Alƙur'ani za ka.
Yara ne 80 ba ɗaya.
Haka ne? A to haka ne, a dawo lafiya.
Mun fatan alkhairi. Komai yayi ko?
Yayi.
Ai ina jin inda na tashi jawabi larabci ma zan dan fare musu. Eh, ayyuhan nas tubu ila Allah wa tubu ilai.
Masha Allah.
Sai na dawo.
Allah ya tsare, a da lafiya.
To ni ban ga amfanin wannan tsayuwar tamu ba. Kin ja baki kin yi shiru, ba mata ni kike ba. Magana nake miki.
Dan jira ne minti 2.
Kin ga dan Allah da Annabi, ni fa magana nake miki, ya kamata mu yi magana da ya kamata ta haɗa mu da ke.
Yawa, ina jin ka.
To ya ake ciki? Ni fa na fa gaji da irin wannan abubuwan. Ya kamata yau dai a yi ta ta ƙare. Amma mun zo mun da ke kawai, ke babu abin da yake gaban ki sai chatin. In chatin din zaki, me ya amfanin kuma ki sa in zo kuma ki share mun haka?
Ni Zubaida a gidan chatin, ni ba chatin nake yi ba.
Shaye shaye zaki mai da ni ko zaki mai da ni wanda bai yi karatu ba? Ban ga abin da kike ba ne ba. Ni fa ba na son irin wannan abun fa.
To ai ko alfadarin da na tsaya nake kulawa, shi kanshi abin ya gode ma Allah ne.
Ni ne ma alfadarin?
To ai ka gode Allah ma da na kira ka alfadari, saboda dabba ce mai daraja.
Ke Zubi, bari in gaya miki, na rantse da Allah duk wasan da za mu yi da ke, ki kiyayi kira na jaki, na rantse da Allah. Domin ke cewa da gaya min jakin nan zan nuna miki aikin dabba kwa, ina gaya miki.
To Allah ya baka haƙuri.
Yanzu ya ake ciki? Ina zami?
Ka sauke ni a gida.
Gida kuma? Haka muke da ke?
Ka san na gaya maka kowa da time ɗinsa. Kamar malami ne a makaranta, duk wanda ya shigo akwai timetable ɗin da zai rubuta. To haka ne, yau ba ranar ka bace, ka bari sai gobe.
Gida zan yi da ke. Kai, tun da muka tafi suke bin mu.
Kaga, sai dai fa ka yi haƙuri. Ni ɗin ce Allah ya min farin jini.
Ke na kasa gane irin wannan abu, ya ina ta miki wahala amma ki tare min hankali. Na fi gaji da irin wannan. Ki ce yau ki ce gobe. A wannan in tsari ne. Ai ya kamata ki kula da ni, ya kamata ki gane cewa ni fa na damu da ke. Haka ake?
Ka ji min mulkin mallaka. Wai ma in tambaye ka, aure na kake yi ne wai? A'a, ni ba na son haka gaskiya.
Gaya masa dai gaskiya. Gara ki tambaye shi.
Ha?
Manafiki algurguni. Manafiki. Nan ne wajen karatun ko? Nan ne wajen karatu.
An zaki da an gaya miki ana duka na a zauna lafiya ne? Eh? Ni na ta mijin ke so guri na, eh? Ni na ce.
Dan me kika
Ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, ka ƙyale ni.
Kai, ke, me haka? Subhanallahi.
Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
Hajiya, me haɗa ku ne?
Mijina fa take neman mu.
Mijinki? Wannan ne mijinki? Kin gani ko? Garin jaye-jayenki, wata ran sai kin jawo abin da sai ya babbaka ki. Don ki ciwo mutane mutunci a cikin unguwa, a cikin unguwa. A ɗauka mutumin banza ne ni. Wuce mu tafi gida. Wuce!
Takalmi na ta danne.
Hajiya, kin ga yi haƙuri, ba ta takalminta.
Wace akan wannan yar iska mara mutuncin shi ne ya saka wulaƙanta ni.
Na?
Wadata.
Na?
Kana so na?
Sosai ko, kima kin fi kowa sani.
Kana so na? Amma kana nan za a ci mutunci, za a wulaƙanta ni.
Waye wannan yake so ran shi ya ɓaci, ran 'yan gidansu gaba ɗaya ya ɓaci? Waye wannan?
Wata matar Alhaji Fahad ce. Ta zo ta ci min mutunci.
Waye Alhaji Fahad kuma waye matarsa?
Wai kawai dan ta gani da mijinta a mota muna zance.
Ta gan ku a motarsa kuna zance da mijinta. Shi ne ta ci miki mutunci. To ai ta yi daidai. Ai da bata lullisa ki ba ma wallahi bata burge ni ba. Ai so ne ta miki jina jina, ta haɗa miki jini da majina, tunda ke baki da hankali kina bin mazan mazan mutane ko? Ni shashasha ne bana kishin ki? A nan kin zo ne kin zo ki zirma ni ko? Kin je kin jawo rigima kina bin mijinta, ta zo ta yaga ki, ni kuma ni ne wadatan mahaukata ko in je in shiga rigima a daure ni a kai ni station a kai ni kotu. To ba zan ba, ki ɓace min da gani.
Yanzu kana nufin ba wani mataki da zaka iya ɗauka akai kenan, Wadata?
Babu, ba zan ba. Kin ga Zubi.
Ba abin da zaka gaya ba wani magana da zaka gaya.
Zubi. Zubi.
Maker Productions.
Zo na tuna miki zance na baya, wa ya gaya miki ni zan yi ƙarya? Ni ra'ayi zan so na dasa miki, in na faɗa ba zan yi shiru ba.
Kunya tana sa sai na ta ɓuya, da na gano ka ina tuna baya. Da ra'ayi kai ka canza mini, amma ba zan iya in yi shiru ba.
Duk wani sashi zan koya miki, ki yadda zaki kyau na tafarki. Abinda zan so in nuna miki, ki ji ki dinga gani a mafarki. Kuma ki faɗa musu ni na tsaya miki, dan ni akan ki ina haɗa yaki. Kullum na ganki ina ta nishaɗi, ya zuci ba za ta yi fari ba.
Haska mini idan ido na bai ki gani ba, dan aji zance bai tsere mini, in kasa in bi ka in kuma ki duba. Amma ka sani sai na
Taho ki ƙyale duk in gulma, tafiyar matsoraci da maƙaryaci san ba za ta yi sauri ba.
Ka fitar da ni cikin alhini, ka tuna kashi akwai mai bauni. Ka kula da ni, ka nusar da ni, idan ka taɓa ba zan sake ba.
Dan Allah, Amina, dan Allah ki haƙuri. Wallahi jiya kwana ne ban iya samu na rantsa na yi bacci ba, saboda ina takaicin abin da ya faru da ni. Ina neman afuwarki.
Ni babban abin da ya fi damuna, abin da ya fi ci min rai, shine yadda ka zauna ka rinka yin ƙarerai a cikin gidan nan kawai don ka samu ka je waje wannan fasikar yarinyar. Ni ban san da me tafi ni ba, da me tafi ni. Me ka ce in maka wanda ban maka ba a cikin gidan nan? Me ka nema aure na ka rasa da za ka je wurinta?
Ni dai abin da ke nema a wajen ki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, na san na yi kuskure, na yi ganganci. Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri, ki yafe mu. Wannan magana ta wuce.
Shikenan. Na ji abin da ka ce. Na kuma haƙura, amma da sharaɗi. Sai ka yi min alƙawari daga yau ba za ka sake karkata a ɓangaren fasikancin nan ba. More especially wannan yarinyar.
Ina tabbatar miki da cewar na yi miki alƙawarin in Allah so yadda ba za ki sake samu na ko kusa da irin wannan ɗabi'a ba. Ni dai fatan da nake ki cire wannan abin kwata-kwata a ranki, ki ɗauka ma kamar ba a taɓa yi ba, domin ko ba zan ƙara ba.
Shikenan ba damuwa. Allah ya ƙara tsarewa.
Ita zuciya duk ba tare ne da rauni ba, wanda aka yi wa sakko cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu.
Wadata.
Na?
Kamar inda nake gaya maka, ni dai na fi so gaskiya ka koma makaranta. Ina ganin zai fi, saboda ka san yanzu rayuwar nan sai da karatu.
Gaskiya ne Jamila. Ni kaina wallahi abin yana damuna kuma ina buƙata na koma makaranta amma ko ba hali ne. Kin gani? Saboda ɗawainiya ya min yawa, ni kaina drop out nan da ni wallahi damuna yake, bai san yadda abin yake min ciwo ba ne. Ga hidimata, ga hidiman mahaifiyata, ga ƙanwata. Duk a kaina yake, abubuwa sun min yawa wallahi.
To, amma dai ka san dai ba zai yiwu ba a ce ina da diploma kai kuma babu karatu bare aiki. Yanzu idan muka yi aure ya za mu yi?
Wannan ma gaskiya ne.
Ni dai na fi son idan ka yi karatu ka samu aiki. Mu taru mu rufa wa junanmu asiri.
Gaskiya ne Jamila, ni na sani wallahi zan yi ƙoƙari insha Allah. Kin san yanayin abin ne sai a hankali. Yanzu harkar gwamnatin nan ma samun scholarship ɗin ma sai kana da wani a gwamnati, sai kana da ƙafa. Wallahi ba za su ɗaga ma ƙafa ka samu scholarship ɗin ba, kin gani? Na yi na yi abin ya ƙi yiwuwa. Kawai ni yanzu abin da nake shawara ko aikin ƙarfi zan dinga yi gaskiya. Saboda ba zan zauna a titi ina zaman eya ne ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Kin gane ai.
To ya dai kamata dai ka dai koma makaranta. A samu a tare a rufa wa juna asiri.
Insha Allah zan ƙoƙarta. Na gode sosai. To ya labari?
Wallahi labari na wurinka.
Kuma kika ce za ki kira ni na je ki ɗin.
Hello? Soja mazan fama. Wallahi lafiya lau. A ainihin aikin soja in ba a kicin ba kawai a bar ni. A'a a'a wallahi. Lafiya ƙalau wallahi. Sosai ma kuwa. A ai kai na daban ne, ka san inda nake ji da kai kuwa? To.
Ai kai na daban ne ma, kai na daban ne a gurina. Sosai mana, da gaske nake maka. To shi kenan. To ba damuwa. Mhm. Sai mun yi magana. Okay.
To shi ke. Kai kai kai, zuwi manya.
Ka ji wata masifa. Daga haɗuwata da yaro ya shiga rayuwata? Sai ka ce wani alawar yara?
Kamal, ya dai?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ina fa lafiya Kamal. Tun fa daga falo nake jiyo dariyarka kuma ka ce min lafiya?
Wato umma, zancen yarinyar nan ne wallahi, wacce na ce miki zan aura. To ita ce da muke waya.
Lallai, kuma ka san kamar ka san maganar da muka yi kenan jiya da Alhaji? Maganar da muke yi kenan akan maganar aurenka. Sai dai kuma ina tunanin baya nan za a yi, saboda sun matsa mishi ya koma. Kuma ina ga akalla yanzu idan Alhaji ya koma tafiyan nan zai yi wata 7 ba.
Gaskiya ba zan so a ce Abba baya nan za a bikin nan ba, wallahi ba zan ji daɗi ba. To amma tunda an samu wacce za a aura ba damuwa dai, zan kawo miki ita ki ganta ki sa albarka.
To ya za a yi? Ni dai na san yanzu idan na faɗa mishi zai yi farin ciki sosai. Amma a ina yarinya take?
Tana nan babban layi ne.
To Allah Ubangiji ya kawo ta, ina nan ina jira ka min ita. Allah dai ba da sa'a.
Wallahi gaskiyar magana ba na so a ce za a yi wannan bikin nawa baya wurin nan, ba zan ji daɗi ba.
Kamal kenan. To yanzu Kamal ya za mu yi? Ba sai dai haƙuri ba? Ka san fa kowa da hanyar neman abincinsa. Shi inda Allah ya ajiye shi kenan. Sai dai mu nema mishi sa'a a gurin mai duka. Allah ya kai shi lafiya kuma Allah ya ba da sa'a.
Amin, amma fa babu daɗi gaskiya.
To zancen daɗi fa ai babu shi Kamal. Amma kuma ni hakan da kake duk sai ka sage min gwiwa Kamal. Haba.
Ai in gan ku biyun ya fi daɗi umma.
Haka ne.
Yawwa.
Alhaji an fito?
In Allah ya fito da ka kamar. Ya kamata mu hanzarta, ka san ina nema a makara.
To Alhaji Allah kiyaye.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a.
Ai ba wani abu ko?
Ba komai. Ba wani abu sai dai mutumin naka shi ba fa son tafiyar taka yake ba.
To ai haƙuri zai yi, eh, tunda harkokin a can suke.
To.
Bari in je.
Ni ma abin da nake ta faɗa kenan. To, shi kenan?
Ai.
To Allah ya ba da sa'a.
Boyayyen sirri sabo da maza jari, ƙarfi sai yari ba a daina tsoro ba. Ita zuciya duk ba tare ne da rauni ba, wanda aka yi wa sauko cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu bai gaza nuna komai ba. Ita cin amana ba ta zama turba ta daidai ba, ijiya tana kallo ba ta san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta komai ba. Duk wanda ke ƙwace in ba zai haƙilo ba.
Ina jin ka wadata.
Wallahi Mila, matsaloli sun yi yawa fa a garin nan, ni na rasa ma yanda zan yi wallahi. Kin gani? Kin ga wannan ogan na da ke gani? Azzalimi ne fa. Wallahi macuci ne. Saboda kullum ni ya sani a gaba kawai sai takura mai yake dinga sani aiki kamar wani jaki. Ni ne na yi nan. Ko me fa yake so fa ni nake mai fa. Amma fa baya ɗaga min ƙafa fa. Ga uzurin ƙanwata ga kuma na babata, haba jama'a, ni wallahi ni na fita da komai fa. Abin yana damuna gaskiya Mila.
Na zaci kana da abokanai masu zuwa kasuwa suna sai da wayoyi? Why not ka dinga bin su kasuwa? Me ka gani?
Wai ina sai da wayan ne ma?
Eh, ka dinga sai da wayoyin.
Kana saidawa, profit ɗin da ka samu sai ya zamto shine naka.
Kai Mila, ke ma kina da wata magana wanda ba za ta yi ba. Kin taba ganin an yi harkar waya ba jari? Ne ba ni da ko sisi ba, kin ganni? Haka nake, ba ni da ko sisi. 2,000 ma fa wuya take mun fa ne. A kin manta ne?
Ba sai lallai kana da jari ba. Idan suka baka ka je ka saida, riba sai ya zamto shine naka.
Kina nufin in dinga zuwa ina karɓa, ina zare na sai na maida musu kuɗin su?
Ƙwarai kuwa.
Kuma gaskiya haka ne fa.
Kaga tsakaninku da yadda, idan suka baka ka saida sai ka cire ribar ka sai ka dawo musu da uwar kuɗin. Ni dai ba ni son ka sa hannunka a cikin business that is not clean.
Wallahi gaskiya kika faɗa. Kin ga wallahi shikenan, kin ga sai a yi. Na je na yi saboda tsaro ba dan tsoro ba, kin san rayuwa sai a hankali ba. Na musu gaskiya da gaskiya. Yanzu saboda ke ma ba dole sai na jajirce ba in ta neman kuɗi kar a zo a mun wub da ke. Allah wallahi a. Oh Mila, oh Mila, to ya ɗan leman ko ni ma ɗan kora ne. Daɗi.
Da daɗi.
A, eh dole mu nemi kuɗi fa.
Shi yasa nake son ka.
Bari ke dai.
Ita zuciya duk ba tare ne da rauni ba, wanda aka yi wa
Ya kake?
Lafiya.
Ka san me yasa nake ta damuwa mu haɗu da kai?
A sai kin faɗa.
Ina ta kiranka, ina ta kiranka, ina ta son mu haɗu, kana ta haka haka.
Wallahi sai a hankali, aiki yayi yawa fa, ba za ki gane ba. Ta.
Aiki? Daman waya nake so in siya.
Waya?
Waya nake so in siya saboda waya na yana bani problem. So kuma na ga kai kana da abokanai masu sai da waya, ka gane?
A akwai. Ga Aminu, ga Ishaq, duk abokaina ne fa. Ga Salisu mai waya na Beirut, duk abokaina ne.
To ka gani? E5 nake so.
E5 ko kuma A50?
A50 kai.
Ni ko 70,000 da nawa ne? Ko kamar dai ko 70,000 da wani abu ko dai 80,000.
To shi kenan yanzu.
Haka dai na ji Salisu mai waya ba.
To. Ka ɗauki 20,000 sai ka siyo min waya na 80,000.
To 20,000 ɗin fa ta mece ce?
Ka ɗan riƙe ka ɗan sa a jihun mana.
Shi yasa nake ƙara son ki, daga ke ba wata, idan kin gan da wata mace ni sai dai ko na aike ta ko kuma ko mu gaisa da shi Allah.
To Allah ya sa. Amma ka san me? Za ka min wayan yau?
A yau nan zan siyo miki ta, ni na isa.
To ba damuwa.
To godiya ne nake dai.
Sai na ji ka ko?
A gaskiya ne, to godiya nake.
To ka ɗan raka ni mana, kana ta ƙoƙarin sa kuɗi a jiyo, kana ta godiya kake ka raka ni.
Wannan kan wani ya gani ne a sirare min kuɗi mu je ta taka ni.
Wadata.
Na?
Ka sa ni a gaba baka ce mun komai ba sai dariya kake ta yi tun ɗazu?
Mila Mila. Wallahi ai wata harka ce ta faɗo na ce ke ma ba za a yi ba ke ba. Dole na zo Allah ke ma na baki kasanki. Kin ga nan? 20,000 ce kyankyan kuma halak ita ce. Saboda haka ke ma dole na kasa na baki na ki kasa. Kin ga nan? Nan 10,000, nan ma 10,000 wannan. Taki ce. Ke ma ki shana ki sa kati. Ni ma wannan zan je in ji eh ai eh ne ni ma.
Wadata, ina ka samu kuɗin nan?
Mila ki share. Ke dai kawai Allah ne ya kawo mana, ba kullum muna ta addu'a ba. Kawai ke ma ki ji daɗin ki da wannan.
To an gode.
Yawwa, godiya nake.
Allah ya saka da alheri.
Ni ma yanzu daga nan ma kasuwa zan je, akwai abin da zan je na so.
To shikenan, ba matsala.
In na gama kuma zan zo da daddare.
A da lafiya.
Ah, thank you. Mila.
Sabo da maza jari, ƙarfi sai yari, ba a daina tsoro ba.
Ba fa abin da ake ƙara a yanda kike. Sai wani dube-duben fuska kike.
Kin ji mun mata yar bakin ciki, ina ruwanki kuma? Wannan ai hasada kike yi da ni wallahi.
Bakin ciki kuma?
Bakin ciki mana. In ba ka bakin ciki ne mana, ina kwalliya nake zaki ce wani ba abin da zan ƙara? To ta Allah ba taki ba wallahi.
To shikenan, Allah ya baki haƙuri sarauniyar kyau.
Aikin banza aikin wofi. Farin jini Allah ne ya bani. Son kowa kuma kin wanda ya rasa.
Ai bakin ciki ne, wala bakin ciki ne wannan. To sai dai bakin ciki ya kashe ki.
Tun daga waje fa ake jin muryarki. Me zafi? Anti Maryam din ma baki daga mata kafa ba?
Ba za ki gane ba ne, ni na san abin da nake ji a gidan nan.
Ke dai baki da kirki. Anti Maryam tana da kirki. Bai kamata ki dinga mata abin da kike mata ba gaskiya.
Oke, na riga na gane, saboda tana dafa miki indomi kina ci shi sa ba kya son ki ga laifinta. Na gane.
Ba dan tana dafa min indomi ba ne ba. Kowa ya shaida halinta, tana da hali mai kyau kuma tana da kirki, bai kamata ki dinga mata abin da kike yi ba gaskiya, ki canja.
Kanki ake ji. Ya kika gani?
Cakwai da ke ƙawata. Kin yi kyau. Ni ko mutumin ko ya kira ki?
Ɗazun nan ma muka gama waya da shi, ce yana hanya zai zo.
Lalle.
Hello? Oke, ka ƙaraso? To ina zuwa.
Hai, Zubi, kin ga yadda kika kyau kuwa?
Godiya nake, kai ma ka yi kyau.
To na gode sosai. Wannan fa?
Boyayyen sirri sabo da maza.
Yar uwata ce.
Ha?
Yar uwata ce.
Amma dai ba uwa ɗaya uba ɗaya ba ko?
A'a.
Ok. Ita dai na ga da ɗan bambanci, wuyanta haka dai duk guru, ba irin naki ba.
Haba Kamal, me yasa zaka faɗa haka?
Boyayyen sirri sabo da maza jari.
To ai ko ni ka gaya ma haka ba zan ji daɗi ba. Bai kamata kai haka ba ai.
To kin ga ba wannan ba. Mu je dai kawai in kai ki wurin mu. Amma gaskiya wannan ƙawar take tana da baƙar zuciya. Daga wasa har ta ɗauki abin da gaske, kai da ganin ta za ta yi makirci.
Kai gaskiya baka san halin Zinaru ba. Ai Zinaru mutuniyar kirki ce, kawai dai baka fahimce ta ba ne.
Amma dai to Allah ya kyauta.
Amin.
Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi umma Allah Allah take ta ganki saboda yadda nake fitinarta da surutu da magana a kanki.
Lalle ka ce na samu shiga gurin umma.
A ba ƙaramin shiga ba fa.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah. Zubi ɗan mata. A'a.
Kamaluddin.
Don Allah Zinaru, ki yi haƙuri ki daina kuka. Ai abun kunya ne ta shigo to ta iske kina kuka. Wai don kun haɗa saurayi.
Haba Anti Maryam, ai dole ne ya kuka. Idan kin san irin cin mutuncin da ya min kwanakin baya ko. Kuma yanzu ya rasa wacce zai so sai ƙawata. Kuma wallahi ba aurenta zai yi ba.
Anya kuwa? Ni fa ta faɗa min cewa aurenta zai yi.
Allah Anti Maryam, wanda Kamal ɗin tsinanne ne fa, wallahi ba zai aure ta ba.
Tabɗi. To gaskiya akwai matsala.